To abin da nake so ka gane, ita matsalar fa ta bara, banda zamowar ta ta'allaka da kuɗi, to kuma da akwai jahilci fa a cikin tahallau, da akwai mutuwar zuciya na al'umma wanda jahilci ya kawo shi, da akwai gudunmuwar malaman badawai da sun ƙi gaya wa almajiran gaskiya. Kun san malaman badawai ai? Malaman badawai sun ƙi gaya musu gaskiya. Abinda suke gaya musu ma, ita barar kaman wata ibada ce ko wani abu ne karɓaɓɓe a gurin Allah. Wannan shine asali. Asalin fatawar da aka ba su kenan. Kuma sai suka gwada, suka tsaga, suka ga jini. Ko ba ku gane magana ba ne? To Allah ya kyauta mana. A taƙaice dai, in ba ku manta ba, abin da ya kawo mu nan gurin, alƙawari muka yi wa Allah na zami zakka. Wannan ya jawo mu tattaunawa akan maganar zakka ɗin da abin da take ragewa al'umma. Tana rage talauci, tana sanya wanda ba shi da shi yayi nasa, kuma tana toshe waɗansu ƙofofi na musulunci da ake da su manya-manya. Akwai ƙofofi na da'awa, jama'a, da dole za a yi amfani da kuɗi ne wajen gabatar da su. Misali, kai musulunci inda babu musulunci yana buƙatar kuɗi. Akwai wani gari a jihar Rivers ɗin nan, daga Fatakwal kamar gabas kenan ake yi. Wani ƙauye ne, mutum wajen 45 suka musulunta a lokaci guda. Kun gane? Yanzu sun musulunta, amma yanzu abin da suke da buƙata tallafin waye zai rinka koya musu addinin musulunci. To idan akwai wani hamshaki da ya fidda zakka, za a fitar da wannan kuɗin a ɗau nauyin wanda zai ci gaba da karantar da su, domin wannan gina musulunci ne. Yana cikin wafi sabilillahi. Duk wanda ka musulunta baka koya ma musuluncin ba, to baka ce ya je ya ci gaba da yin musuluncin ba. Amma wallahi nake gaya maka, ƙungiyar Izala ta can gurin su ne suka ɗauki wani yaro, wani matashi mai hazaƙa, aka kai shi ake ba shi 40,000 duk wata. A rayuwar kudancin Najeriya, 40,000 a wata mai za ta yi wa mutum? Kun gane wannan zancen? Zai ci abinci, wallahi sai an yi da gaske. Abinci safe, rana, dare, katin waya da zai kira 'yan uwansa su gaisa. Kuma 'yan uwansa suna can garin su fa, suna jiran wata ya tura da wani abun ya ce ga wannan 40,000. Wallahi nake gaya maka, a daddafe bawan Allah nan ya wata 3 a cikin mutanen nan ya gudu. Zancen da nake maka, a sakamakon ya gudu, kuma guri daman ba musulman sai su. Wallahi kafin wasu lokaci waɗansunsu sun koma cikin kafircinsu saboda babu karantarwa. Ɗaukar nauyin irin waɗannan aiki yana can gurin mutanen da suke kudu maso gabas ɗin nan, abin da suke buƙata, ina mai wa'azi, ina mai koya musu addini, za su yi. Wallahi nake gaya maka. Amma wanda zai ɗau nauyin malamin ya je wannan aikin shine babu. Duk wannan hayaniyar da ake a cikin birane.
Assalamu alaikum. Wannan matsala ba wai kudu maso gabas ba, a arewacin Najeriya akwai irin matsala a Niger.
To.
In ka je yankin Gwari za ka samu wannan matsala. Suna nan.
Saboda haka dukiyar zakka tana daga cikin abin da za a yi amfani da ita wajen aiwatar da irin waɗannan abubuwan. Wa fi sabilillahi kenan. Duka wannan ya haɗa da wa fi sabilillahi. Kuma bari in gaya maka, ka san waɗannan garuruwan da ake haɗe da musulmai da waɗanda ba musulmai ba ake rayuwa a guri ɗaya, competition ake yi a harkar gudanar da addini. Kuma musulunci baya son ƙasƙanci. Abin da nake maka nufi, suna nan sun zuba ido. Wannan imam ne a masallaci, kun gane? Wannan fasto ne a coci. Wa ya fi jin daɗi? Su fa ba ruwansu da wannan dan Allah yake, Ƙur'ani yake aiki da shi kaza kaza, ba ruwansu. Suna nan suna kallon wane ne Yawwa, su a zahiri a gurinsu wanda yake jin daɗi a nan shi ya fi yin sa'a. To yana daga cikin abin da za a yi amfani da kuɗin zakka, duk inda imam yake, to ya zamanto an fitar da shi daga yanayi na ƙasƙanci.
Talauci.
Wallahi ya zama dole da talauci. Ko ba gane zancen ba ne? Amma abin da muka iya, mutumin duk da ya ce shi ɗan kishin addini ne, zai taimaka wa addini, to kuma musulman su suka fi kowa zuba masa ido da neman ina laifin zai yake.
Zagi.
Neman ina laifin yake ake.
Ina wani aiki.
Bari in baka misali guda ɗaya. Akwai wata coci a irin wannan, a wannan jihohin da na je, ina jin jihar Edo. Edo. Za ka yi mamakin yadda na ji labarin. Wani fasto ne aka tara kuɗi a wata coci miliyan 280. Kawai sai ya ɗebe kuɗin nan gaba ɗaya gudu. Shi fasto ɗin cocin ba, kuɗin cocin miliyan 280 ya ɗebe su kawai ya gudu. Ina yake? Aka yi ta cigiya, a kawai ya fita can waje ma ya je ya kama wani business ɗin, ya nemi wasu kuɗin ya haɗa, ya tafi business ɗinsa. Manyan cocin da suka ji wannan labarin, nan da nan aka kira taron gaggawa na manyan cocin. Na farko suka ce wani abu ya faru a gurin nan, ga abin da yake faruwa. Aka jawa manyan cocin kunne, kar ku yadda wani musulmi ya ji wannan labarin. Dokar da suka kafawa kansu ta farko kenan. Za ka yi mamakin ni ta ina na samu wannan labarin. Ɗaya kenan. Na biyu, ba za a lamunta ba, ba za a yadda ba coci ta zauna ba kuɗi. Don haka a iya manyan da aka kira, manyan kwamitin gudanar da cocin, kowa ya ba da tallafin da za a saving a akawun ɗin coci ya zamanto akwai wasu kuɗi a ƙasa. A wannan zaman suka tara miliyan 35. Iya zaman su manyan suka tara miliyan 35. Kaga abu na biyu kenan. Abu na uku, suka ce ko yau ya dawo an yafe mai, ya ci gaba da limancinsa. In bai dawo ba, kar kowa ya ji. Da Allah kun ji wannan?
Ko ina ma aka gani ba ruwan su kawai.
Ko aina suka gani, kar kowa ya mun magana, kuma in ya dawo an yafe mar, a yau ya ci gaba
da cocin da faston.
Da limancinsa. Limanci za ce kuma?
Jagorancinsa.
To da Allah ka yi comparing da abin da ya faru a kan Malam Abdullahi Pakistan Kano. A kan 400,000 aka kai shi kotu.
A'a.
Musulmai, Malam Abdullahi Pakistan fa, shugaban Izala na Kano, akan 400,000 aka kai shi kotu, kuma aka rinka kiran 'yan jarida suna yada abin, suna terere, suna wulakanci. Babban limami an kai shi kotu akan 400,000. Fasto ya cinye miliyan 280, an ce an yafe ba. Kuma an ce kar kowa ya ji maganarsa. Da Allah ku lura. Ku kalle mu fa, mu ne wa'annan. Wannan 400,000 rak. Kuma ita ma 400,000n, bari in gama, in ka ji da yanda aka yi abin, za ka ƙara yin tir da al'amarin. Domin me? Wani kwamiti ne za su gina masallaci da makaranta. Suka zo gurinsa, algafata malam, ka kai mu gurin wane, kai mana hanya wajen wane, wani mai kuɗi ne, mu nemi taimako a gurinsa. Ya ɗauke su a motarsa, ya zuba mai a motarsa, suka je gurin wannan mutane na ne suke neman taimako, ya ba da miliyan 5. Shi mutumin a cikin miliyan 5 ɗin da aka zo, sai ya ce, to da Allah ina son ku yi min alfarma, ina da wata matsala ni ma yanzu, ku bani rancen miliyan 1 zuwa ƙarshen watan nan. Suka ba shi miliyan 1. Ƙarshen wata da ya sai ya kai musu 600,000. Saura nawa? Saura 400. Wannan 400 akan ta aka kai shi kotu.
Wanda ya jagoranci ya musu.
Wanda ya musu jagoranci aka samu kuɗin.
Suka samu miliyan 5 wurin wani mai ƙarfi.
Abin da nake so in nuna maka, ba ma rufa junanmu asiri, ba ma kallon junanmu a matsayin mu Amma yawa ba ma yi wa junanmu uzuri. Malami a cikinmu neman laifinsa ma ake a terere a faɗa, su kuma waɗancan laifin suke ma suna binnewa saboda a ci gaba da zama asirinsu a rufe. Ba wanda za a ɗaurewa gindi don malami ne ya ci gaba da yin laifi, amma dai mu sani cewa malami mutum ne, zai iya yin kuskure kuma yana da uzuri irin yadda kowa yake da shi a rayuwa,
Da iyalansa da komai nasa.
Da iyalansa da komai nasa. A cikinmu ne fa za a ga malamin yana hawa katuwar mota a ce anya kwa akwai matsala. Ya malam zai ji daɗi irin yadda kowa yake ji? Za a ce malamin gwamnati ne.
Gaskiya ne malam, wannan ɗabi'ar mu ne mu Hausawa.
Haka ne.
Wannan shine matsalar. Wane ne a wane dalili ka samu shi malami ba zai ji daɗi ba?
Malam, ba ma mota, akramaka ba ma mota ba. Sutura wannan mai kyau ya canja yau ya canja gobe.
Wallahi, wallahi, ƙwarai da gaske.
Sai a ce anya malam wannan yaya ne.
Abinda ake so kullum kullum a ganka a yaƙune, to wai shine ka zama malami mai zuhudu, ka zama malami karɓaɓɓe wanda ake sha'awar ɗabi'arka.
Ba ma mota ba, sutura wannan.
Kun gane? Amma kuma addinin nan na musulunci bai fi hana wani ko ya more rayuwarsa ba, matuƙar abin da yake more rayuwa ɗin da shi na halak ne. Jama'a, in zaka ci abin da ya fi na kowa kyau amma ya zama na halak ne, fa ni'ima bihi, madalla da wannan abu. Idan zaka ci abin da ya fi na kowa muni amma ya zama na haram ne, bi isa bihi, tur da shi. Da haka sai mun zo mun gyara jama'a. A taƙaice dai zakka tana daga cikin abin da in masu kuɗi sun fitar tana ƙara tattalin arzikin al'ummar musulmi, tana toshe waɗansu ƙofofi na addini, ana yin waɗansu hidindimu na musulunci da ita wanda ba sai an yi bara, kun gane? Ko an nemi kuɗi a gurin mutane ba. Sannan kuma alƙawari ne tsakaninmu da Allah za mu yi ta. Ina fata an gane. Jama'a, alƙawari bai tsaya akan zakka kaɗai ba. Alƙawari bai tsaya akan zakka kaɗai ba. Mun yi wa Allah ta'ala alƙawari akan matanmu da muka aura za mu yi musu adalci, akan 'ya'yanmu da muka haifa za mu yi musu adalci. Kun gani? 'Ya'yan da ka haifa wallahi Allah zai tambaye ka akan su mutukar baka yi musu adalci ba. Matan da kake aure zuwa kai a gaban iyayensu ka ɗauko alƙawari, aka ɗauko alƙawari aka kinkima maka kuma ka ɗauka. Kun gani? Alƙawari ne kuma a lokaci guda amana ce. Yayin da aka zo za a ɗaura maka aure, saboda tsabar a nuna girman alƙawarin, sai da aka kirawo liman, aka kirawo manyan mutane. Liman fa ba shi yake ɗaura aure ba. Malam wane da malam wane duk da suka zo gurin ba ɗaura aure suke yi ba. Don a nuna maka girman alƙawari aka halarto da su gurin. Ka ɗau alƙawari za ka ciyar da ita, za ka shayar da ita, za ka koya mata addinin musulunci, za ka yi mata magana mai daɗi, za ka yi adalci tsakaninta da 'yar uwarta in kana auren biyu ko sama da biyu. Wannan alƙawarin haka zo aka ɗora maka. Amma kana zuwa da aka fara zama na aure, kun gane? Sai ka fifita wacce tafi ƙanƙantar shekaru, ka wulaƙanta wacce ta daɗe, saboda ita ta kusa yin expire, ta zama corrupt. Kun gane zancen?
Na.
A nan gurin fa ka kama kanka, amanar da ka ɗauko yanzu kana neman ka tozarta ta. Jama'a, muna yin haka kuma mai fifita tsakanin wata matar akan wata, ɗabi'ar mu ce, halin mu ne.
Wani ma idan matan mata abun nan ma zai keɓe ta ya gina mata wani ba.
Eh mana, da yawa haka takan kasance, waccan abatta a ƙauye da ita da 'ya'ya kwatsam. Kun gane? Sai a ɗauki kuma wacce take ita ake so a kai ta wani special guri, a rinka ba ta special kulawa.
Akwai wani a gidan ma kuma zai.
Allah ta'ala ya hana haka. Manzo Allah ya ce man kana lahu imra'atani, duk wanda yake da mata biyu, famala ila ihdahuma, sai ya karkata wajen ɗayar ya ƙyale ɗayar, zai tashi a ranar kiyama wa shiqquhu ma'il, Gefensa ɗaya ya lalace ya shanye. Kun gane? Domin Allah ta'ala ya nuna mana misali cikakke, mu iyakacin mu mata huɗu aka tsaye da mu, manzo Allah sai da ya haɗa guda tara, amma a cikin taran nan kowace yana mata adalci gwargwadon iko. Kun lura? Adalcin nan ana buƙatar sa a abu uku zuwa huɗu. Na farko, alƙasamu fil mabiti, rabon kwana a tsakaninsu. Wannan fa in ya tabbata a guri ɗaya suke. Ba laifi ba ne addinin musulunci kana da mata a Kano, kana da mata a nan. Kaga bayan da za a yi a nan gurin ka ce kwana biyu a nan, kwana biyu kana Kano, ba zai yiwu ba. Amma matuƙar a guri ɗaya kake, wannan kwana ɗaya, wannan kwana ɗaya, wannan kwana biyu, wannan kwana biyu, idan ka fifita wata akan wata, Allah zai tambaye ka. Sannan fil aqa, wajen abin da zaka ba su, kowace ka ba ta ƙadar alhaja, gwargwadon buƙatarta. Kun gane zancen? A wajen rabon kwanan nan jama'a, kana da mata guda biyu, wannan kana yi mata kwana biyu, wannan kana yi mata kwana biyu. Kun gane? Kuma yanzu sai kai tafiya, ka kwana ɗaya a ɗakin wannan, sai kai tafiya. Idan ka dawo daga tafiya, a ƙa'idar musulunci wani ɗakin za ka sauka, kuma inda ka sauka kwana nawa za ka yi? Tambaya nake yanzu, ai duk mu gidanta ne. Allah sa kun gane tambayar. Kwana bibbi kake yin rabo. Yanzu sai da kai kwana ɗaya a ɗakin wanci, kana auren Rabi'atu da Khadija, ka kwana biyu a ɗakin Rabi'atu, ka kammala mata kwana biyu. Da ka je ɗakin Khadija kai kwana ɗaya, sai kai tafiya. Idan ka dawo, ina ne ɗakin ka, ina za ka sauka?
Kwana ɗaya.
Na'am?
Ɗakin da ka yi kwana ɗaya ka yi tafiya nan.
To ita idan ka sauka a ɗakin Khadija, sai ka mata kwana ɗaya?
Kwana ɗaya za ka yi.
Biyu misali.
Kai kana tafiya ai kwanan yana tsayawa ne.
Ni dai an na dawo malam, yake na da mata biyu, an na dawo ɗakin kwana ɗaya.
Kwana ɗaya.
Sannan kuma zan koma ɗakin wata. Ko kuma na dawo.
Wato dama abin da ya sa ne muku wannan tambayar, duk magidanta ne mu mafi yawan mu, duk da yake akwai wanda sun kiyaye kansu, matansu ɗaiɗai.
Ba su da adalci.
Sun rufa kansu asiri. To a ƙa'ida shine
Malam, ba ka zuwa mata biyu kenan.
Eh?
Ba ka zuwa mata biyu kenan.
A'a. Ban cewa.
Ga ka reference ka ce ma mai mace ɗaya bai da adalci, kuma ba ka Qur'ani ya faɗa ba.
Haka Ƙur'ani ya faɗa, babu shakka. Kun gane? Mafi yawa haka mutane suke yi yanda bawan Allah ne ya faɗa, amma kuma haka ba ne, kuskure ne. Kun gane zancen? Yanda tsarin yake shine, idan kana rabon kwana ɗaya ɗaya ko kwana biyu ko ma kwana nawa nawa kake yi, to da kayi tafiya, a ƙa'ida shine lissafi ya katse, ba a rama kwana wa mace. Kun gane zancen? Yanzu kana dawowa daga unguwa, wata ɗaya kai, wata biyu kai, ko sati biyu ko sati uku, to wancan lissafi fa ya katse, an gama da shi. Yanzu kuma kai mai gida kana da iko, kana da dama ka fara lissafi ta ɗakin da ka ga dama. Wancan an gama da shi, babu shi.
Wannan shi wanda ya yi wancan ya ce in ya koma ya kenan.
Yawwa, kaga dan uwa, abin da nake so ka gane, idan kai bina'i akan wancan lissafi da kake yi, ai Khadija kwana ɗaya ne mata na tafi, to yanzu da na dawo bari in sauka a ɗakinta. To in ka sauka fa kwana biyu za ka yi mata, ka ci gaba da lissafi. Wannan sabon lissafi ne, kar ka haɗa shi da wancan.
Wancan lissafi ya yi.
Wancan lissafi ya yi tsaya. Kuma haka abin yake in ita ce ta yi tafiyar, in kai ne kai tafiyar. Jama'a mun lura, ma'anar zance ba a rama kwana.
Kun gane lissafin nan?
Wanda aka yi da malam ya kenan. Wanda aka yi da.
Afa Allahu amma salafa.
Yawanci a wancan ake tafiya.
Eh, a wancan da wannan dan uwa ya faɗa ba.
In ya tafi ya dawo ya ce bari ya cika mata kafin ya ci gaba.
Ka gani?
Yawanci.
To wannan anan kuskuren yake. Ka sauka a ɗakin Khadijan nan ka ce kafin ka tafi kai mata kwana ɗaya, yanzu kuma sai kai mata ɗaya ka ci gaba. Wannan kuskure ne. Kun gane? Akwai littafi da ake kira Badar Zaujaini na Alkashinawi. In ka duba za ka ga wannan bayanin filla-filla. Haka nan in ka duba Jawahir al-Iklil Sharhu Mukhtasar al-Khalil, za ka ga wannan bayanin filla-filla. Ba a rama kwana, jama'a. Kun gane? Sannan kamar yadda na faɗa ɗazu, har rabon kwanan kuma ya ta'azzar, yana ta'azzara a shari'a musulunci kuma baka yi laifi ba. Wata 3 kake yi a nan garin, kuma ka koma garin ku Kaduna kai sati 3. Matan da take anan an mata wata 3, wacce take Kaduna an mata sati 3, kuma ba zalunci kowace ba. Ba zalunci a ciki. Ina fata an gane.
Assalamu alaikum.
To amma inda zaluncin yake shiga, a nan garin Allah ta'ala ya kaddara ko na sai gida ko na kama haya ko aiki ya kawo ni, kaddara dai ta sa zan zo yanzu, zan yi tafiya da matata daga gida in zo nan, kuma mata na biyu ne. To ta yaya ake cimma matsayar wacce za a taho da ita? A nan tambayi take. Abinda ake yi kenan, ai ƙura'a. Kun ji ko? Ƙura'a ake yi. Eh, tosin za ka yi musu, ba zaɓa za ka yi ba. Wannan ita ce amarya yar bana bakwai, kun gane? Ita kuma wannan daman gatan da zangama zangama 'ya'ya ta haka, a baro ta a can ta ci kuka, nan kuma a zo a ci daɗi da wannan. La sun mala. Abinda za a yi, sai a samu takardu guda biyu, in matan biyu ne kenan, in uku ne a samu takarda uku, sai a rubuta a safaru a ɗaya, sai a naɗe. Ita ma wannan takardar sai a naɗe ta haka, wannan ma a naɗe haka, sai a zo a wurga musu, a ɓadda sawu irin yadda 'yan walawala suke yi. Sai a ce kowace ta ɗauka, wacce ta ɗauki a safaru da ita za a taho. Ba zargi. Allahumma waɗansu matan suna sarayar da haƙƙinsu da kansu. Kun gane? To ni da nake da yara kamar wannan, ina ni ina tafiya wasu wani guri kaza, kaga da kanta ne tace ba za ta ba. To wannan kuma ta baka dama ka tafi da ɗaya.
Assalamu alaikum malam.
Wa alaikum salam.
Ni ina da mata guda biyu.
Na'am.
Na yi tafiya.
Na'am.
Kafin in tafi a wajen ɗaya ɗakin na yi kwana 2.
Na'am.
Sai ni ɗaya.
Na'am.
Wannan wurin da ni kwana ɗaya ƙaramin mata ta ce.
Na'am.
Wancan wani gida ta wa kwana 2.
Na'am.
Sai ni koma gida.
Na'am.
Kuma su al'adun mata sai suka ce ai in kai tafiya ka dawo ɗakin uwar gida ake sauka, ba ɗakin amarya ba. In kai haka ka saba al'adunsu, tsarinsu.
To idan dai ka saurari karatu ka fahimce shi, ina kai ina al'adunsu.
Su ma rashin karatu ya sa suka ɗauki wannan doka, malam.
Ai ka ga misali mafi yawa a al'adunsu, mafi yawan inda mata ba su haura uku ba, biyu, za ka ga kwana biyu suke so a musu rabo. Amma shi addini bai iyakance cewa kwana kaza kaza za ka yi ba, sai duk da kai mata ta biyu kana da ɗaya kai ta biyu, sai kun yi zama kwana nawa nawa za mu yi rabo. Kuma a doka in ka duba wannan littafin da na faɗa, in matanka sun kai uku ko huɗu, kuka yi zama na mitin na shawarar kwana nawa nawa za a rinka yi, wata ta ce a yi biyu, wata ta ce a yi ɗaiɗai, to ƙa'ida shine wacce ta faɗi kaɗan da ra'ayinta ake aiki.
Eh, sai ita tana da matsala.
Wannan ta ce a yi ɗaiɗai, wannan ta ce a yi biyu, wannan ta ce a yi uku uku. To a doka a ƙa'ida za a yi amfani da maganar wacce ta faɗi ƙasa ne. Ɗaiɗai. Kun lura? Ta faɗi based on yanda take buƙatar ta ga miji a ɗakinta. Don haka bai kamata a bi ta maganar mai kwana uku uku ba. Ka gani? Lokaci ya yi ko? Ina fata an fahimta. To wannan shi ne. Wannan karatun kamar yadda na faɗa, Jawahirul Ikilil ya tattauna filla-filla akan wannan matsalolin, yadda ake rabon kwana da yadda ake kaza da yadda ake kaza. Amma fa sai ka samu magidanta suna nan tili.
Ba su sanya ƙa'idar take ba. Kun gane zancen? Kuma ran da duk ka zo da amarya, kamar yadda nake faɗa, ɗaya, biyu, uku, wannan iyayen gida ne, wannan amarya ce. Kamar yadda muka sani, in amaryar nan budurwa ce, Allah ya bata sadaka kwana 7. Sadaka wannan ba sa cikin lissafi, ba sa cikin rabon kwana. Ba wani ba ne ya maka alfarma, Allah ne ya baka bonus. Ra'afatan minhu, jama'a, dan jin kai daga Allah. Domin me? Da ba a ba da wannan kwana 7 ba sai ka halaka ba. Kana da tsofin mata, kuma yanzu alfarma da kuɗi da ka samu ya sa ka auri budurwa fil. Kun gane? Yar bana bakwai. Da za a ce ran da aka dire ta a gidanka tafi ɗakin uwar gida, da waye da waye za su iya? Ko ba gane zancen ba? Allah ya san zuciyarka a can take. Dan ya ji kanka sai ya maka bonus na kwana 7, kaka shiga halaka. In ba zaura ce ita ma ai ana ɗaukin zuwanta tunda sabuwar zuwa ce, sai aka ce kwana 3. To daga ran da ka gama kwana 7, to daga ran nan kuma sai ka kira wasu a mitin, kwana nawa nawa za a rinka yi. Yanzu wannan na bonus ya ƙare, kuma sabon lissafi yanzu kuma hallau kana da damar farawa ta inda kake so. Musulunci ya baka dama ka fara lissafi ta inda kake so, domin lissafin da ya ƙare, yanzu an saka wata a cikin layi. Da ka kai kwana 7, kuma sai aka yi mitin din za a yi kwana 2 hallau ka iya fara ta nan, ya halatta. Amma baka sani zaka jawo rigima kuma. Ina fata an gane. Haka dai wancan littafi da nake magana ya tattauna akan wanda aka direwa mata biyu kuma a rana ɗaya ba ta ina zai fara. Shi ma sai aka ce wacce aka fara ɗaura aure to ya fara ta ɗakinta. To amma kuma sai ya zama to lokaci ɗaya aka ɗaura auren. Kun gane jama'a? Ka tura waliyanka can aje a ɗaura aure, can ma ka tura waliyai a ɗaura aure, kuma sai aka ɗaura kowanne daidai ƙarfe 10. Yanzu ba sun yi daidai a wajen ɗaura aure ba kenan? To sai a tura ɗaukar amarya, duk wacce aka fara direwa ɗakinta za a fara. To ita ma amarya kuma ƴan wa'ancan sun to, wa'annan sun to, sai suka taka burki lokaci guda a ƙofar gidan. Kun gane? Aka shigo da amare guda biyu a lokaci guda, an ɗaura auren su lokaci guda, an kawo su lokaci guda. Yanzu ɗakin wa za ka fara? A nan ma aka ce to sai dai a yi tosin, sai a yi ƙura. Kun gane? A samu takardu guda biyu, wannan a rubuta addukul, wannan a naɗe ta haka nan, sai a wurga musu su ɗauka. Wacce ta ɗauki addukul ɗakin ta za a shiga, ta ita za a fara lissafi. A taƙaice ina gaya maka, wannan lissafin da kake gani a shiga wannan ɗakin a kwan biyu a fita a shiga wannan, wani abu ne da addini ya san da shi. Kuma in ka tauyewa mace ko awoyi ne a ciki, to ka jawa kanka kwairi a gaban Ubangiji, kuma ba za ka iya ba da amsa ba. Ina fata an gane. Ku lura da wani abu.